Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Jama'a, barkamu da haka. Yau dai an tashi kaina, an gama da lissafi na, ƙure mun tunani na. Wato ban ma san ta ina zan fara ba. Ban san ta ina zan fara bayanin ba. Hai, la ilaha illallah. Akwai malamai a Najeriya, akwai masu ilimi a Najeriya, amma fa suna na ɓoye. Akwai malaman da sai ka kai malami zaka san su, amma akwai malaman da kuma irin masu shishigin sanin su ne suke sanin su. Wato wani labari ne zan baku guda ɗaya wanda ku shirya. In dai ka yarda da wannan ilimi kuma ka ɗauke shi matsayin ilimi. Kusa mafi yawan lokaci wani zuba nakan yi bidiyo haka, nakan ɗan yi bayani akan ilimin hai'a ko wani ilimi da yake da alaƙa da mafi yawan ilimin da ba a fito da su ba akan wannan karatu. Ba wai don ba wanda za su fito da su ba ne, a sai dan akwai, amma wanda kuka fi sani ko kuka fi ji, wanda suke fito da akasin wa'innan ne mafi yawa. To yanzu dai ba jan ku zan yi da surutu ba. Dr. Anax, wanda ya buga littafin sa karatun ilimin falaki da Hausa, ya buga littafi na ɗaya, buga littafi na biyu, da kwanaki na sha fitowa yana bayani, wanda da azumi da ya wuce mun yi karatu akan littafi na ɗaya, wanda ma yana shirye-shiryen ƙara kawo littafi na biyu ma in yi karatu a live ɗin nan. So ya buga wani littafi wanda kankarkab duniya, kankarkab duniya, ban cire malami ba, kowane malami in dai da harshen Hausa yake, wallahi ba zai iya kawo maka littafi makamanci wannan littafin ba, ba zai iya kawo maka shi ba. Littafi ne, littafi wanda wani ba za a ce littafi ba, yana ce kundi, ko kundi za a ce, saboda ilimin da ke ciki ya haɗa na littattafai da yawa, ya haɗa ilimin sama da littattafai 20 a wannan littafin. Ilimi daban-daban daban sama da littattafai 20, kuma kowane littafi a wannan 20 ɗin ya fi page 30, 50, wani page 100 ma ake magana. Littafi ne mai sama da page 300 wanda ya kawo da shi na ilimin hai'a, wanda wannan ilimin ba iya hai'a kaɗai ba, ya haɗa da wasu hukunce-hukunce da wasu bayanukan ilimin astrology, kuma kankara kaf da karatun Hausa, ko in ce da yaren Hausa. Hausa mun tafi ba shu, mun yi gaba gabaki ɗaya da karatun Hausa. Kai, kan na cika ku da surutu, mun ɗana muku kaɗan ku jire.
Ita ce littafi na farko wadda aka rubuta a Najeriya, ko mu ce a Afirka, ko mu ce a duniya, ma'ana wadda aka rubuta ta da yaren Hausa akan ilimin hai'a. Zan iya cewa ita ce littafi na farko wanda aka rubuta ta da tsantsagwaran Hausa akan ilimin hai'a. To gaskiya ban ce ba, a nawa binciken ban ce ba, da yake kasan Allah tana da yawa, amma mafi yawanci duk inda na yi bincike ita ce littafi na farko. Sai idan muka buɗe littafin mu kamar haka, za mu ga cewa ga sunan littafin mu Ahkamul Data Scientific Ilbruch. Idan muka ɗauki littafin muka buɗe ta, za mu ganta haka. So daga ciki za mu duba tana da al-muqaddima, sashi na A kenan, wanda ya ɗauki gabatarwa da sauransu a ciki, sannan kuma da kuma yadda za a ma yi amfani da shi littafin. So idan muka shiga muka karanta daga wannan introduction, al-muqaddima, za mu shiga table of contents, ma'ana abubuwan da littafin ya kunsa. So daga cikin irin abubuwan da littafin ya kunsa, na farko that is table of contents kenan. Sashi na farko shine Abu Ma'ashar Falaki. Wane ne Abu Ma'ashar Falaki? Tarihinsa, rayuwansa, iliminsa, malamansa, hukunce hukuncen hai'a da shi Abu Ma'ashar Falaki yayi, sannan ya shi Abu Ma'ashar Falaki yake kallon ittisal, da kuma ya yake kallon that is quwwatul asaliyat. Duk wannan na ka yadda shi Abu Ma'ashar Falaki yake hukunce hukuncensa da kuma nasaban iliminsa, har kuma da ɓangaren da shi Abu Ma'ashar Falaki ya fi kwarewa a rayuwarsa. To tun daga shafi na 11 shafi na 47 lalle yana magana akan wannan ne. Idan ka ɗauki sashi na biyu kuma, that is shi ma yana magana akan manyan manyan malamai kaman that is idan ka ɗauki kaman Sayyid Ibn Bashar, idan ka ɗauke shi, sannan ka ɗauki Ma'ashar da manyan manyan malaman ilimin hai'a, lalle duka wa'annan malaman na tattaro su ne, kuma na dubi yadda suke hukunce hukuncen su, sannan na kawo su domin ya zamto jigo ne ga shi ɗalibi mai karatu. Idan ka ɗauki wayannan malaman gaba ɗaya har ka je karnin mu na nan kusa, wadda that is akwai Abdul Fatah Al-Sayyidi Abdullah. So idan wadda mafi yawanci sun san shi da Doki, so mafi yawanci an fi sanin shi da Doki ne. So idan muka ɗauke shi ma mun dubi karatunsa, mafi yawanci littafansa, za mu ga cewa ai shi mafi yawanci yana rubuta ne, ma'ana kan ɗauko littafai ne ta sharhi akan su. Idan muka ɗauko littafansa muka duba, shi ma na kawo bayanai yadda yake kallon hai'a da yadda yake hukunci. Daga nan sai mu wuce sashi na uku, sashi na William Lilly. Sashi na William Lilly, waye William Lilly? Shi kuma William Lilly a ina ya karatu sa? Waye malaman sa? Ya akai William Lilly a karnin sa ya tafi? Sannan ya yake hukuncin hai'a? Duka waɗannan na kawo bayanai a cikin su akan abin da ya shafi William Lilly. Idan ka ɗauka tun daga shafi 59 har zuwa shafi 81, duka yana magana ne akan shi karan kansa William Lilly da yadda yake kallon aspect alaka da yadda yake kallon karɓuwa da sauransu. Daga nan sai ka dubi sashi na huɗu. Sashi na huɗu shine manyan rassan ilimin hai'a na zamani. Misali, akwai ita ilimin hai'a na haihuwa wadda muka sani, natal astrology, da kuma ilimin hai'a na zaɓen lokaci, election astrology, da kuma ita ilimin hai'a na duniya wadda muka sani da mundane astrology, sannan da ilimin hai'a na likitanci wadda muka sani, medical astrology, da ita ilimin hai'a na sana'a wadda da wannan ilimin zaka yi sanin wace sana'a ne ma tafi cancanta da kai, wadda muke kiranta that is vocational astrology, da kuma ita ilimin hai'a na dangantaka wadda ake kira that is synastry astrology, da kuma ita ilimin hai'a na yara, which is child astrology, da kuma ita ilimin hai'a na abin da ya shafi rauhaniya, shine spiritual astrology. Sannan sai ka garkame da ilimin hai'a na number wanda aka san da numerology, sannan sai ka ci gaba da kuma ilimin Vedic astrology. Daga nan sai ka fara ita hai'a na tambayoyi, horary astrology, wadda makasudin rubuta littafin dai akan ta ne. Da haka na kawo in ne su zamto sokaci ko kuma in kwadaitar da ɗaliban ilimi su fahimci cewa ilimi tana da faɗin gaske. To daga nan sai mu dubi sashi na ita karan kanta, sashi na Na biyar, sashi na biyar shine ilimin hai'a a zamanance, abinda muke kira modern horary astrology. Me yasa na kira ta ilimin hai'a a zamanance? Saboda lallai akwai sauye-sauye na zamani wanda suka sha bamban da abubuwan da suke wakana a da, littattafan da suka wakana a da. Kamar misali, yanzu ai akwai ci gaba na zamani, akwai kasuwanci ta internet, yanzu komai ya koma internet, mu'amala ta internet, ka siya ba internet, komai internet da sauransu. Lallai akwai hukunce-hukunce zamani, kuma akwai kawakibai da suka zo wadda wancan karnin babu su. Ya malaman zamani suka dube su akan ɓangaren hukunci? Ba su rushe na farko ba, amma sun zo sun yi ƙarin haske ne sosai akan hukunce-hukunce. So tun daga shafi na 99 zuwa shafi na 141 duka yana magana ne akan abin da ya shafi ita karan kanta hai'a na zamani da yadda ake hukuncinta, yadda ake duba ɗali'i. So haka zalika idan ka koma sashi na shida, ita ce fikihu na ita fikihun hukuncin ilimin hai'a. Wannan zuzurutun yadda ake hukunci ne, karanta taswira, ya zaka ka karanta chart, da kuma fahimtar burjai da gidaje da sauransu. Duk wayannan fikihun shi ya ƙunshi yadda ɗalibi, ko da baka taɓa karatu ba, in dai kana iya karanta Hausa, ka duba da kanka zaka iya yin hukunci insha Allah rabbi. Sai ka koma sashi na bakwai, yadda manyan malamai suka yi hukunci. To sashi na bakwai akwai wani hukunce hukuncin da muka yi a cikin ɗalibanmu na hai'a. Akwai wani manuruddin mutumin Kano ne, lalle akwai hai'a nashi da ya zuba, kuma abin da yasa na kawo ta cikin littafin saboda malamai sun fi guda 30, kowa ya tofa albarkacin bakin shi a yayin hukunci. Don haka sai na tattaro ita wannan hai'a ita karan kanta, na zube ta cikin littafin tare da jawabin hukunce hukuncen malaman. Sannan na kawo yaya Abu Ma'ashar Falaki zai hukunta wannan hai'a, yaya kuma sauran manyan manyan malaman hukuncin ilimin hai'a suke iya fassara waɗannan hai'a ce. Tambayoyi ne dai wadda kusan guda huɗu ne wadda na baje koli akan ta yadda su suka ansa ta, domin ɗalibi ya karanta ya fahimci ya su Abu Ma'ashar Falaki da sauran magabata suke ansa irin wayannan tambayoyi. Tambayoyi ne: shin wannan tafiyan za ta yi? Ya Abu Ma'ashar Falaki yake faɗan idan tafiya za ta yi ko ba za ta yi ba? Sannan shin za a samu kuɗin da za a je nema? Ya Abu Ma'ashar Falaki zai fassara irin waɗannan da su William da sauransu na kawo su. Shin za a samu wani ƙalubale a wannan tafiyan? Shin idan za a yi tafiya ma za a samu ƙalubale a ciki? To ya Abu Ma'ashar Falaki ya faɗa, ya sauran malaman suka faɗa? Sannan kuma idan ma za a samu ƙalubale, to wani irin ƙalubale ne ma za a fuskanta a hanya? Don haka duka wannan na kawo yadda malaman da suka yi hukunci. Sannan sai na rufa da shafi na sashi na takwas, shine KP Astrology. KP Astrology ita ma wata rassa ce ta ilimin hai'a, tunda ban kawo ta daga can ba, na kawo ta a ƙarshe saboda rassa ce ta ilimin hai'a wadda asalinta ta fi shahara a ɓangaren India da kuma makusantanta, wadda asalinta shine Krishna Murti shi ya samar da ita. Idan ka je ka dubi university ɗinsa da ɗaliban sa, mafi yawanci wannan ilimin yanzu ta fi tasirantuwa sosai. Daga nan kuma insha Allah rabbi, shi ma idan ka ɗauka tun daga shafi na 242 har zuwa shafi na 288, lalle duka yana magana ne akan ita wannan karan kanta KP Astrology da yadda ake hukuncinta da karantar su sublot da starlot da sauransu da significators da ruling planet ɗinsu da kuma da sauransu da duka suna cikin insha Allah. Sannan bayan ka kammala wannan, shine abin da littafin ta kunsa. Sannan sai a dawo sashi na farko, mana Abu Ma'ashara Falaki. Wane ne Abu Ma'ashara Falaki, tarihinsa da sauransu. So littafin na mata zube, tana da wani abin da muke kira appendix a turance, mana tana da dictionary da kamus a cikinta, tana da dictionary da kamus a cikinta, saboda kowane baki na ita wannan ilimin akwai yadda take da kuma yadda take hukuncin ta. Duka dai na kawo su a ciki insha Allah rabbi. Fata na shine dai ilimin ta yadu, that is mutane su fahimci ilimin. Appendix A, idan muka ɗauki appendix A kaman kamus ne ita ma duka da sauransu, haka appendix B da sauransu, duk dai na kawo su da ƙarfin Allah subhanahu wataala a ciki. So babban buri na shine mutane su fahimci ilimin, mun gane, mu fahimci cewa zamani ta zo da waɗansu sauye-sauye. Allah subhanahu wataala ya taimake mu. Kuna tare ƙaramin hadimin ku Anas Abubakar, wadda aka fi da kuma Astrology Master. Kai sai ina mana fatan alkhairi kullukum.
To, ba dai zan cika ku da surutu ba, kun dai ji bayanan. Wannan kaɗan daga ciki ne fa, dan yanke muku ne, kaɗan daga ciki ne. Duk mai son littafin, ga number da zai samu kai tsaye, zai samu littafin kai tsaye a ta hannunsa. Yawwa, zai samu kuka kira.